بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرأة وخلق الذكر والأنثى، والصلاة والسلام على خير من سام وصلى وقوم وربى وعلى الآل والصحاب ومن اتبع. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 23 ga watan 12 shekara ta 1441 hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya dace da 13 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya. Wanda wannan shine darasi na majalisi na biyu. Za mu soma cikin littafin Madrus Lugatul Arabiyya da ghairi na dikina biya na babban malami a Dr. Abdulrahim, wanda mun yi darasi na ɗaya. Yau insha Allah za mu ci gaba da kan darasi na biyu, feji mai namba 12 insha Allah. الدرس الثاني، darasi na biyu. Zalik, in an ce zalik ismu isharati lil ba'idil muzakkar, ma'ana suna ne da ake nuni da shi a nesa ga abu guda ɗaya kuma namiji. Ma zalik, menene wancan? Zalika najm, wancan tauraro ne. Haza masjid, wannan masallaci ne. Wa zalika bait, wancan kuma gida ne. Haza hisan, wannan doki ne. Wa zalika himar, wancan kuma jaki ne. A zalika kalb, shin wancan kare ne? La, a'a. Zalika kiɗin, wancan muzuru ne. Ma zalik, menene wancan? Zalika sarir, wancan gado ne. Man haza, wane ne wannan? Haza, man haza, wane ne wannan? Man zalik, kuma wane ne wancan? Haza mudarris, wannan malami ne. Wa zalika imam, wancan shugaba ne. Ma zalik, menene wancan? Zalika hajar, wancan dutse ne. Haza sukkar, wannan sukari ne. Wa zalika laban, wancan kuma nono ne. Tamrin, gogewarka mai karatu. Ikira, karanta, waqtu, ka rubuta. Haza sukkarun, wannan sukari ne. Wa zalika laban, wancan kuma nono ne. Man zalik, wane ne wancan? Zalika imam, wancan shugaba ne. A zalika kit, shin wancan muzuru ne? La, a zalika kalb, wancan kare ne. Ma haza, menene wannan? Haza hajar, wannan dutse ne. Alkalimatul jadida, sabbin kalmomi. Imam, shugaba, hajar, dutse, sukar, sukari, laban, nono. الدرس الثالث، darasi na uku. Baitun, gida, gida kowanne na kira. In an ce baitun, kowanne gida, albaitu, gidan. Qalamun, abun rubutu, alqalamu, abun rubutun. Kitab, littafi, alkitabu, littafin. Jamal, raƙumi, aljamalu, raƙumin. Idan alif wallamin ta yi cikin kalma, sunanta ma'arifa, ma'ana an san abin. Idan ko da mace ta yi cikin suna, ya zamanto na kira, ba a san abin ba. Alƙalamu maksur, abin rubutun a karye yake. Albabu maftuhun, ƙofan a buɗe yake. Alwaladu jalis, yaron a zaune yake. Wal mudarris waqif, malamin a tsaye yake. Alkitabu jadid, littafin sabo ne. Wal qalamu qadim, abin rubutun tsoho ne. Alhimaru sagir, jakin ƙarami ne. Wal hisanu kabir, dokin babba ne. Alkursiyu maksur, kujeran a karye yake. Almindil waskun, hankici mai datti ne. Alma'u barid, ruwan mai sanyi ne. Alƙamaru jamil, watan mai kyau ne. Albaitu qarib, gidan a kusa yake. Wal masjid ba'id, masallacin a nesa yake. Alhajaru thaqil, dutsen mai nauyi ne. Wal warqu kafif, takaddar mara nauyi ce. Allabanu har, nonon mai ɗumi ne. Alƙamis nazif, rigar mai tsafta ce. Tamarin, gogewarka mai karatu. Ikra, ka karanta, waktub, ka rubuta, ma addabdi a wakiril kalimat, tare da wasalce ƙarshen kalmomi. A can ya nuna mun yi bayani akan idan kaga suna zo da alif wallamun, to ƙarshen sa domma ɗaya za ka yi masa. Idan ko kaga babu alif wallamun a jikin sa, domma biyu. To ga misali ya kawo mana wannan, kaga babu alif wallam: masjidun, almasjidu, alma'u, ma'un, albaitu, Babun, qalamun, alqalamu, alkalbu, kalbun, qamisun, waladun, alhajaru, alwaladu, himarun, alhimaru, alhisanu, hisanun. Wannan shine in ga alif wallam a jikin suna ka masa damma ɗaya ƙarshe, idan ko babu alif wallam ka masa damma ne. Ai kirawa ka tuba karanta ka rubuta. Almaktu maksurun, teburin a karye yake. Almudarris jadid, malamin sabo ne. Alqamis wasu rigar mai datti ne. Allaban baridin, nonon mai sanyi ne. Almasjidu maftuhun, masallacin abu ɗaya yake. Alhajaru kabir, dutsen babba ne. Allabanu barid, nonon mai sanyi ne. Wal ma'u har, ruwan kuma mai ɗumi ne. Al'imamu jalis, shugaban a zaune yake. Wal mudarris waqif, malamin a tsaye yake. Alkamaru ba'id, watan a nesa yake. Almindil nazif, hankicin a wanke yake. Imla'il faraga fi ma yali, ka cike gurin da babu kowa. Bi wada'il kalimatil munasibati min al kalimati taliya, tare da dora kalmar da ta dace daga cikin kalmomin da za su zo. Sai mu ce alhajar mai dace sakin, albab mai dace maftuhun. Yanzu wannan ya sa mana mubtada, kabar yake so mu sa masa. Kaga alhajaru sakinun, kabarun shine dutsen yana da nauyi. Albabu ya mace maftuhun, kabarun shine ƙofar abu da yake. Alkamaru jamilun, sai mu ce watan mai kyau ne. Alwaru kafi, takaddar ba ta da nauyi. Almindil wasu kun, sai mu ce hankici mai datti ne. Allabanu har, nonon mai ɗumi ne. Mun sa masa labari kenan. Nan kuma ya sa mana labari, kabar za mu sa masa, a mubtada za mu sa masa. Imla il faraga fi ma li biyo dai kalimati munasibati, sai mu ce alqamisu nazif mubtada, alqalam maksur mubtada, alma'u barid, albaitu qarib, almasjidu ba'id, almudarris waqif, الطالب جالس، الحجر كبير، القلم قديم، الكتاب جديد. الكلمات الجديدة، sababbin kalmomi. Alƙamaru wata, jadid sabo, qadim tsoho, waskun mai datti, nazifin wankake, har mai ɗumi, bar mai sanyi, sagir ƙarami, kabir babba, maftuhun a buɗe, maksurun a karye, sakilun mai nauyi, kafifu mara nauyi, jamilun mai kyau, waƙifun a tsaye, jalisun a zaune. Najamun tauraro, annajimu tauraron, dikun zakara, addiku zakaran, rajulun mutum, arrajulu mutumin, ɗalibun ɗalibi, at-talibu ɗalibin, annajmu ba'id tauraron a nesa yake, arrajul waqifun mutumin a tsaye yake, as-sukaru hulwun sukarin mai zaƙi ne, at-talibu marid ɗalibin bashi da lafiya, addiku jamil zakaran mai kyau ne, addaftaru jadid exercise ɗin sabo ne, attajiru gani ɗan kasuwan wadatacce ne, addukkan maftuh shagon a buɗe yake, alwalad faqir yaron talaka ne, attufahu laziz aful ɗin mai daɗi ne, at-tabibu ɗawil likitan dogo ne, wal maridu qasir mara lafiyan gajere ne. Tamari gogewarka mai karatu, iqra karanta, waktub ka rubuta, ma'addabdi a wakil kalma tare da wasarta ƙarshen kalma. Kun ga wannan idan muka duba kowane suna akwai alif wal lam a jikinsa, to don haka kowane don da ɗaya za mu masa misali: albabu, attajiru, annajmu, alqamaru, addiku, alma'u, as-sariru, albaitu, almasjidu, arrajulu, as-sukaru, alwaraqu. Kun ga wannan duk don ma ne. Imla'il faraga fi ma yali biyo da kalimatin munasibatin, ka cike gurin da zai zo babu komai da kalmar da ta dace. Za mu sa masa mubtada, sai mu ce attajiru ganiyun, as-sukkaru hulwun, at-talibu marid, at-tufah laziz, at-tabibu tawil, al-maridu.
Sai mu ce almaridu qasir, ma'ana mara lafiyan gajere ne. Iktar kalimatan min alqa'ima, ka zaɓi kalma a cikin tebul ɗinan ta ba, tunasibu kalimatu lati fil qa'ima, da ta dace da kuma da kalmar da take cikin tebul ɗinan ta hamza, ka haɗa su su zama kalma. Kama at-talibu marid, kun ga mubtada wal khabar. Ad-dukan maftuh, mubtada wal khabar. At-tufahu lazin, mubtada wal khabar. Al-ma'u barid, al-ma'u har, ruwan mai ɗumi, mubtada wal khabar. Al-hajaru thaqil, al-qalam maksur. Wani ya ka samu rula ko ne ka rinka janyo shi kana haɗa shi da labarinsa. Al-kalimatu jadida, sababbin kalmomi: hulwun zaki, marid mara lafiya, addukan shago, ganiyun wadatacce, ɗawilun dogo, faƙirun talaka, ƙasirun gajere, attufah apple. Al-huruful qamriyatu wal huruful shamsiyatu, ma'ana huruful qamriya da huruful shamsiya, ko kuma kace lamul qamriya da lamun shamsiya. A dukan su wayannan al'amura abin da ake dubawa harafi na uku. Lamul qamriya, in ka ga alif lamin ya zo, sai ka tsinkayi harafi na uku menene. Idan ya zo daga cikin wayannan harfa da ake ce musu ibgi hajjaka wa kaf aqimahu, to kaga sai ka yi sukun akan lamu. Idan ko babu daga ciki, to sai ka yi masa shadda shi harafi na uku. Kamar da ya ce idan alif lamun suka zo gaba aka ƙara samun hamza, ya zamanto mai lamul ƙamriya, sai ka ce al, misali al abu, kaga lamul ƙamriya, sai ka ce idan ba ta zo ta a cikin harafi, idan ba ta zo a gaban alif lamun, ita ce harafi na uku, ta zamanto lamul kamriya, dole a yi wa sukun ɗauri, a yi wa lamun sukun, ya a ce al babu. Idan jimin ta zo a harafi na uku gaban alif wal lamun, sai a ce lamun ce mai kamriya, al jannatu. Idan ha ta zo ta a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, sai a ce mata lamul kamriya, sai a yi lamun ɗin sukun, sai a ce al himar. Idan kha ta zo ta a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, sai a ce lamul kamriya ce, sai a yi wa hamza, sai a yi wa lamun ɗin sukun, al khubuz. Ainin idan ta zo ta a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, ita ma lamul ce mai kamriya, sai a yi wa lamun ɗin sukun, al ainu. Idan ghain ta zo a gaban alif wal lam a matsayin harafi na uku, sai a yi wa lamun ɗin sukun a matsayin lamul kamriya, al ghada'u. Idan fa ta zo a gaban alif wal lam a matsayin harafi na uku, to ya zamanto lamul kamriya, sai a lamun ɗin sukun, al famu. Idan qaf ta zo ta a gaban alif wal lam a matsayin harafi na uku, sai a lamun ɗin sukun a matsayin lamul kamriya, al qamaru. Idan kaf ta zo a gaban alif wal lam a matsayin harafi na uku, sai wa lamun ɗin sukun a matsayin lamul kamriya, al kalbu. Idan mim ta zo a gaban alif wal lam a matsayin harafi na uku, sai a yi lamun ɗin sukun a matsayin lamul kamriya, al ma'u. Idan wawun ta zo a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, sai a yi lamun ɗin sukun a matsayin lamul kamriya, al waladu. Idan ha ta zo a gaban alif wal lam a matsayin harafi na uku, sai a yi lamun ɗin sukun a matsayin lamul kamriya, al hawa'u. Idan ya ta zo a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, sai a yi wa lamun ɗin sukun a matsayin lamul kamriya, al yadu. Sai a ce kuma hurufin shamsiya ko kuma lamul shamsiya. Idan ka samu ta ta zo a harafi, idan ka samu ta ta zo a gaban alif wal lam a matsayin harafi na uku, to za a yi wa harafin na uku shadda, sai zamanto attajiru. Idan sa ta zo ta a gaban alif wal lam a matsayin harafi na uku, to ba za a yi wa lamun ɗin sukun ba, sai a yi mata ita shadda, asawu. Idan dal ya zo a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, to ba za a yi wa lamun sukun ba, sai a yi wa dal ɗin shadda a matsayin addiku. Zal idan ya zo a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, to ba za a yi wa lamun ɗin sukun ba, sai a yi wa zal ɗin shadda, ya zama to azzahabu. Ra ba za, idan ra ta zo a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, to shadda za a yi mata, ta zama to lamun shamsiya. Misali ar-rajulu.
Idan za ta zo a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, to ita za a yi wa shadda, ta zamanto lamun shamsiya, ba za a yi wa lamun sukun ba, ya ce az-zahara misali kenan. Sin idan ta zo ta a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, to ba za a yi wa lamun sukun ba, ita za a yi wa shadda matsayin lamun shamsiya kenan. Misali as-samaku. Idan shin ta zo ta a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, ita za a yi wa shadda, ba za a yi wa lamun sukun ba a matsayin lamun shamsiya. Misali ash-shamsu. Idan sad ta zo a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, to ita za a yi wa shadda, ba za a yi wa lamun sukun ba a matsayin lamun shamsiya. As-sadru. Bad idan ta zo ta a gaban alif wal lamun a matsayin harafi na uku, ita za a yi wa shadda, ba za a yi wa lamun sukun ba a matsayin lamun shamsiya. Ad-daifu. Ba idan ta zo a gaban alif wal lam a matsayin, ita za a yi wa shadda a matsayin lamun shamsiya, ba za a yi wa lamun sukun ba. A ɗalibu. Idan zuwa ta zo a gaban alif wal lam a matsayin harafi na uku, ita za a yi wa shadda, ba za a yi wa lamun sukun ba a matsayin lamun shamsiya. Misali az-zaharu. Idan lamun ta zo a gaban alif wal lamun, lamun din za a yi wa shadda, ba za a yi wa lamun sukun ta farko ba, sai a yi wa lamun ta uku shadda. Allahmu. Idan alif wal lamun suka zo, nunin ta zo a matsayin harafi na uku, to ba za a yi wa lamun sukun ba, ita za a yi wa shadda a matsayin lamun shamsiya. An-najm. Wannan su ne ake ce musu hurufin shamsiya wal huruful qamariyya. Tamarin gogewarka mai karatu. Iqra'il kalimatil atiya waktubha mara'iyan, kana mai kula qawaidan nutuqal hurufal qamariyata wa shamsiya, kana mai kula da furucin huruful qamariya da shamsiya. Misali al ba ta zo baitu kenan, addiku. Al mimun ta zo a gaban alif ne ka ce almudarrisu, ba ta zo a gaban alif lam ka ce ba, ba ta zo a gaban alif lam lamun shamsiya kenan ka ce at-talibu. Sin ta zo a gaban alif lam sai ka ce as-sukar, lamun shamsiya kenan. Dal ta zo a gaban alif lamun sai ka yi mata shadda a matsayin lamun shamsiya kenan. Ad-daftar. Lam ta zo a gaban alif lam al'aku sai ka yi wa lamun sukun. Alif ra ta zo a gaban alif wa lamun a matsayin lamun shamsiya kenan, sai ka yi raɗin shadda. Ar-rasul. Alif wa lam ta zo, jim ya zo a gaban alif wa lam a matsayin harafi na uku, sai mai wa lamun ɗin sukun a matsayin lamun shamsiya. Alwajahu. Sad ta zo a gaban alif wa lamun a gaban alif wa lamun a matsayin lamun shamsiya kenan, ka sai kai wa sadin shadda. As-siddiqu. Lam ta a qaf ta zo a gaban alif wa lamun sai kai wa lamun sukun a matsayin lamul qamriya. Alquran. Sad ta zo a gaban alif wa lamun sai kai mata shadda a matsayin lamun shamsiya. As-sala. Kaf ta zo a gaban alif wa lamun sai kai wa lamun sukun a matsayin lamun qamriya. Al-ka'aba. Ra ta zo a gaban alif wa lamun sai kai mata shadda a matsayin lamun shamsiya. Ar-ra'su. Hamza ta zo ta alif wa lamun, hamza ta zo a gaban alif wa lamun sai kai lamun sukun a matsayin lamun shamsiya, lamul qamriya. Al-isba'u. Sad ta zo a gaban alif wa lamun sai kai mata shadda a matsayin lamun shamsiya. As-sabun. Za ta zo a gaban alif wa lamun sai kai mata shadda a matsayin lamun shamsiya. Az-zufur. Fa ta zo ta a gaban alif wa lamun sai kai lamun sukun a matsayin lamun qamriya. Al-fajr. Za ta zo a gaban alif wa lamun a matsayin ta zo a gaban alif wa lamun sai kai mata shadda a matsayin lamun shamsiya. Az-zuhur. Ainin ta zo a gaban alif wa lamun sai kai mata lamun sukun a matsayin lamun qamriya. Al-asru. Ghain ta zo a gaban alif wa lamun sai kai wa lamun sukun a matsayin lamun qamriya. Al-maghrib. Ain ta zo a gaban alif wa lamun sai ka yi wa lamun sukun a matsayin lamul qamriya. Al-isha. Wannan shine ƙarshen mu darasi na uku. Allah ya ba mu dacewa. Wannan karatu yana zuwa muku ne daga makaranta At-Tasbiya wa Tarbiya li Tahfiz al-Qur'an wal Arabiyyati Arabic and Science Academy, wacce take nan garin Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa a Hotoro cikin gari daura da gidan Ɗawisu.
Allah ya ba mu ikon dacewa, Allah ya datar da mu. Wasu subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.